A lokacin da idanuwa na suka ɗoru a kyakkyawar fuskarta, tunanin sakan ɗaya zuciyata ba ta yi ba na tare ta na faɗa mata cewa ina santa. Na kuwa aikata ɗin, na tare ta akan hanya. Bayan mun gaisa ne na fara sukuwa a dokin bakina da yake nan na fi ƙwarewa. Sosai ta saurare ni cikin natsuwa, kuma da alama ta yi farin ciki da dukkan abin da na faɗa game da ita. Na kai ƙarshen maganganuna da miƙa ƙoƙon barar nambarta. Ban sami nambarta ba, amma a madadin nambar na sami sunanta da kuma adireshinta. Duk da ba abin da na nema ba kenan, amma kuma na yi farin ciki da yadda ta nuna kulawarta a kaina. Yarinyar nan ba kaɗan ta yi wuf da zuciyata ba. Tunda muka rabu na sakan ɗaya ban yi tunanin kowa ba idan ba ita ba. Ita ce ta riƙa faɗo min a rai, ta riƙa juya min a ƙwaƙwalwa. Duk bayan wani motsi da na yi sai na ambaci sunan da ta faɗa min a matsayin sunanta. Sannan kuma sai na ji na ƙara ranƙayawa a ƙololuwar son zuwa anguwarsu. Da ƙyar na samu na ga safiya yamma ta yi, ba wai don lafiya ce bana da ba. Face sai dan zuciyata ce ke dukan dumar da ba zan iya jiran wa'insu ƙarin daƙiƙu ba. A haukace, a makance, a ɗumauce nake so na gani ta. Na nemi rakiyar abokina gurin tattakin take mun baya zuwa unguwarsu. Bai yi min musu ba kamar yadda ya saba. Ko aune ba mu yi ba sai samun kanmu muka yi a cikin ɗan adaidaitan da muka daidaita da shi zai kai mu unguwarsu a bisa farashin da ya faɗa mana. Tun kafin mu shiga adaidaitar na faɗa masa cewa muna cikin ujila ne, don haka sai ya gaggauta. Ai kuwa iya bakin ƙoƙarinsa yake tsala matsanancin gudu a zatansa wasiya ce za mu karɓo a gurin wanda yake kan gargarar mutuwa. Duk da irin gudun da yake zubawa a raina ji nake gudun bugun zuciyata ya zarta nasa. Ba komai ba ne face ƙaguwa. Saurin da zuciyata ke yi bai wuce ido ya sake yin tozali da kyakkyawar yarinyar nan ba. A haka dai da yanda nake jin yana tafiya kamar wani kunkuru muka samu muka isa a anguwar. Ba mu sha wahalar neman wanda za mu tambaya game da ita ba, domin yawancin 'yan anguwar ma sun sani muna mutunci da su kuma suna son waƙoƙina. Ku yi haƙuri da yake ni ban faɗa muku cewa ni mawaƙi ba ne. Waƙoƙi nake na bege, ina waƙe Sayyidu Sadati ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hausawa suna cewa sanya aikin gara, ban bari kaina ya rufe ba na fara tambaya game da ita. Da farko sunanta na fara ambata, ganin cewa ba su gane wacce muke nufi ba, sai na fara zayyana surorinta. Ba zan ɓoye muku ba jikina ya yi sanyi, irin yadda na ga kowa yana nuna kamar bai gane wace ce ba. Abun da ban mamaki kyakkyawar yarinya irin wannan a ce a unguwarsu ba a gane wace ce ba. Lura da cewa na so mu shiga damuwa ne ya sanya suka yi wani tunani, suka ce da mu ko za mu kira muku mata ne ɗaya bayan ɗaya ku duba ku gani ko da akwai ta a ciki. Ai kuwa nan take na ji kamar an gane gurin da ke mun ciwo. Ko kawai ce babu na carab da magana na ce, sosai kuwa ai da kuwa kun taimaka mana. Haka kuwa aka yi, ya kai mace 20 da aka kira mana amma dukansu babu ita a ciki. Kaɗan hawaye ya rage ya fara tsere akan kumatuna sai ga wani abu ya faru. Wata kyakkyawa na gani, ba zan iya tunawa ita ce ta 20 ɗin ko ta 20 da wani abu a cikin matan da aka kira mana. Jinan ku saurara, ta yi dubun wacce nake nema da kyawu, ta doke ta da kyawu sau dubu. Nan take na ji baki ɗaya ina neman hoton wacce na zo nema a ƙwaƙwalwata ina rasawa. Abin da ya ƙara jan hankali na game da wannan yarinyar yanda ta nuna damuwarta da kuma tausayawarta a kanmu. Ta tausaya mana sosai ganin cewa ba mu samu wanda muka zo nema ba. Wayyo Allah, ga kyawu ga kyawawan halaye. Nan na ji baki ɗaya kamar an ɗaure zuciyata, domin ba zai yi na faɗa mata cewa yanzu ina son ta ba, bayan kuwa ta san wata na zo nema. Wayyo Allah na, masu saurare, ku taimaka min da shawara. Me ya kamata na yi? Ni gaskiya ga baki ɗaya na manta wacce na zo nema, kuma wacce nake so a yanzu ita ce wannan. Gashi ta san wata na zo nema. Shin zai yi na faɗa mata cewa yanzu ita nake so, ko kuma zan bar ta ne na koma gida da ciwon zuciya? Ku bani shawara masu saurare. Mun samu wannan gudunmawar labarin ne daga Umar, kuma based on true life story ne, ma'ana labari da ya taɓa faruwa a gaske. Mun gode sosai, mun gode. Na kuma karantawa Limamin Masoya. Na gode sosai da saurara da kuka yi.